Ƙarshen Dadiro kashi na 13. Filo ya janyo ya rungume yana tuno cin amanar Sara da Sadiq abokinsa, sai dai a 'yan kwanakin nan ya lura da Sadiq ɗin sam baya wani yinsa sosai. Haka ya sa ma ya watsar da shi, don ko tafiyarsa ƙasar waje bai gaya masa ba. Sara tun bayan komawarta gida take faman kuka, ko da Sadiq ya kira ta ce masa ta yi ba ta da lafiya. Happy ta ce, "Haba Sara, za ki yi biyu babu wallahi, babu AB babu Sadiq, ai gara ki riƙe ɗaya ƙwaƙwara." Ringin wayarta ta fara yi, ganin sabuwar namba ya sa ta ta jinkirta ɗauka har sai da Happy ta miƙo mata wayar kafin ta ɗauka. Muryar wani mutumi ta ji wanda ita kanta bata san ko waye ba, daga yanayin maganarsa ya tabbatar da cewa shi ɗin yare ne. Bayan sun gaisa yake ce mata yana buƙatar ganin ta a gidansa saboda matarsa ta yi tafiya za ta kai one week bata dawo ba. Shiru Sara ta yi, duk da ma ba wannan ba, babbar damuwarta ta san ko waye. Muryar ta har yanzu bata dawo daidai ba sakamakon kukan da ta yi. Cikin sanyin murya ta ce, "Kana ta magana baka gaya min waye kai ba." Dariya ya kafin ya ce, "Kin san ko ni waye, ganina ne kawai baki yi ba." Ya magana yana fashewa da dariya. Sake kallon lamban ta yi kafin ta ce, "Oh, Oga Chigodi." Suka yi dariya a tare tana share hawayen fuskarta. Cikin tattausan harshe ce, "Sara, ina da buƙatar ki a yanzu. Please ki zo gidana." "Okay," ta ce tana katse kiran. Oga Chigodi inyamuri ne, sannan yana da tarin dukiya da har gwamnati tana sallama masa wasu ɓannar da yake saboda tsananin tarin dukiyarsa. Ya mallaki gidaje, kamfanonuwa da filaye masu tarin yawa. Matarsa Mary ta kasance mace mai shige-shigen bokaye da bin shawaran ƙawaye, ga ta da bala'in kishi. Tashi ta yi tsaye tana tunanin inda za ta fara mu'amala da wannan mutumin saboda ta fi son hulɗa da samari. Shi kuma ba za a kira shi da saurayi ba, sai dai a ce ya girma, shi kuma ba tsoho ba ne. Abu ɗaya da ta tuno, wato kuɗaɗe, ta san za ta samu. Da sauri ta faɗa toilet ta bar Happy a falo ta yi tagumi tana ganin ikon Allah. Da sauri Sara ta fito. Tana sanye da riga da wando, wandon ya mugun matse ta yayin da rigar ta kasance iya cibiya, sai baƙar after dress da ta sa a kanta. Ta ɗauki handbag ɗinta da wayarta ta ce, "Happy, kafin da ki list na abubuwan da babu sai mu je a siyo." Gaɗa mata kai ta yi, Sara ta wuce. Kai tsaye motar ta ta shiga ta fara driving a hankali, zuciyarta na cike da tunanin AB wanda ya zamo tamkar bugun numfashinta, har yanzu ta kasa cire shi a ranta. Duk da ta san ya mata nisa ba za ta same sa ba. Da wannan tunanin ta isa gidan Oga Chigodi wanda ya kasance dan ƙareren gida mai kyau da burgewa. Ya san da zuwanta, hatta ma'aikatan gidan sun san da zuwanta. Hon ta suka buɗe mata, ta kutsa hancin motar ta ciki tare da yin fakin a inda aka tanadar don ajiyar motoci. Fitowa ta yi hannunta riƙe da handbag ɗinta da wayarta, kai tsaye ciki ta shiga duk da bata san inda za ta dosa ba. Ƙofar farko ta yi knocking, yana daga ciki ya buɗe ta shiga. Yana sanye da gajeren wando da farar singlet wanda ta yi asalin bayyana tulelen cikinsa. Ƙarasa shigowa ta yi. Bata wani saki jiki da shi ba saboda wannan shine karo na farko da za ta yi tarayya da shi, saboda sanin da ta yi masa a TV take kallon sa. Sai dai wata rana da taɓa kiransa akan ya taimaka mata kuma an jima sosai. Hannunta ya kamo yana mata nuni da gurin zama. Murmushi ta ta zauna tare da sake gaishe sa, ya amsa fuskarsa wasai. Ya wuce kicin ya ɗauko mata food flask mai kyau kafin ya ajiye a gabanta saman tebur. Ya ajiye spoon a sama. Ya je firij ya juyo yana kallon ta ya ce, "Me best drink ɗinki?" Ta ce ya bata Maltina. Guda uku ya ɗauko mata ya ajiye tare da buɗe bottle water. Daman bata wani ci abinci ba. Tana buɗewa na ƙamshi ya doki hancinta. Farfesun naman kaji ne, ga cinyoyinsu nan manya-manya, sai ƙamshi da tururi suke zuba. Cikin natsuwa ta fara ci tana kurɓar Maltina har ta ci guda biyu. Ta mayar ta rufe raguwar tare da ɗaukan bottle water ta tsiyaye a kofi ta sha. Ta mayar da Maltina ta rufe tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sai yanzu ya fito yana sanye da towel fari da alamun daga wanka ya fito. Ƙarasowa inda take zaune kafin ya ce, "Amma dai kin ci kin ƙoshi ko?" Gaɗa masa kai ta yi. Ya je ya sa wa ƙofar key ya kamo hannunta suka wuce bedroom ɗinsa. Kamar wata 'yar ƙauye haka ta dinga ƙarewa ɗakin nasa kallo saboda kyau da ƙyale-ƙyalen da ke ciki. Zaunar da ita yi a saman bed ya ce mata, "Ni fa a matse nake." Ta yi murmushi tare da cewa, "Wato ka matsu amma ka ji Hausa sosai fa." Dariya ya mata yana zuwa inda take zaune tana ƙoƙarin cire after dress ɗin jikinta. Bayyanar na shanunta ne a cikin 'yar ƙaramar rigar cikin da ta sa, kasancewa ta ɗame ta sa shi haɗiye miyau tare da matsowa da sauri yana shafo na shanun nata ya raɗa mata cewa, "Kin fara rikita ni fa." Murmushi ta yi tare cewa, "Tun ba mu shiga fagen aiki ba." Ya kasa haƙuri yayi saurin yakice 'yar rigar da ke jikinta, hannayensa suka sauka kan na shanunta ya fara sarrafa su yana wani luguguyta su sosai. Bakinsa ya kai gurin ya fara sarrafa shi da hannu.
Cikin wani irin salo ta kamo Hajiya babbarsa tana sarrafa ta, tana wani sake matsawa inda jikinta zai goga Hajiya babbar tasa. Nan fa mutumin ya gama rikicewa, ba shi da dauriyar romance. Da sauri ya cire mata wando tare da kunce towel ɗin da ke ɗaure a ƙugunsa. Wani irin miƙe Hajiya babbarsa ta yi, wanda ya sa Sara jin sha'awar kasancewa da ita. Duk iya ƙwarancewar AB, tasa bata kai ta Cigodi ba. Za ta iya cewa a duk mazan da take tarayya da su bata taɓa cin karo da irin tasa ba. Ga tsayi ga kauri, sosai take sarrafa ta, tana wani mammatsa ta. Shi kam ya kasa daurewa, cikin sauri ya mata rumfa, jikinsa na rawa.
Sai ta Hajiya babbar sai a gidan daɗinta. Yau fa ta gamu da maza. Da ƙyar ya tura yana sauke numfashi. Zara idanu ta yi tare cewa, "Oga, da alama fa ba zai shiga ba." Oga Cigodi yi murmushi ce, "Ni fa tun kafin ya ƙarasa shiga na ji kamar na dangwalo zuma." Sake ƙanƙame shi ta yi, shi kuma yana ta ƙoƙarin sake tura. Lokacin da ta ƙarasa shiga ta wani ƙanƙame shi sosai. Ci gaba da cacakarta yana ce mata gaskiya tana da daɗi. Ita ma yau ta mugun raina kanta saboda yadda Hajiya babbarsa ta cika gidan daɗinta, ko bai mata komi ba ta ji matuƙar daɗi sosai, don har ba ta son ya cire. Shi kanshi ya ji daɗin kusantar ta sosai da sosai. Sun daɗe suna aikin abu ɗaya. Daga ƙarshe dai suka shiga toilet tare suka yi wanka. Ya sa masu aiki ta yi musu abinci kala-kala, har bedroom ɗin sai kawo mata, suka ci tare, tana bashi a baki yana bata. Bayan sun gama ci, shi da kansa ya mayar da kayan kicin ya dawo bedroom ɗin. Daga ita sai pant da bra tana zaune, ya ɗago ta cak ya ɗora ta saman cinyarsa, yana wani rungume ta tare da ɓalla bra ɗin yana cafkar na shanunta yana sauke numfashi. Ita ma numfashin take saukewa saboda tunda ta lashi zumar Oga Cigodi ta ji kaf duniya babu namijin da ya kai shi iya haƙan mace, musamman Hajiya babbarsa da take mugun cika ta take jin wani shauƙi. Iya wunin yau kaɗai sa ta fara mancewa da AB da salonsa mai rikitarwa. Hannu ta kai saman Hajiya babbar sasa tana zuba mata idanu. Sun daɗe suna kallon juna cike da tsananin sha'awa. Hannunsa ya kai cire mata pant tare da ɗaura ta a saman cinyarsa suna kallon juna. Ta kamo Hajiya babbarsa tana wani ɗan marmatsa ta a jikinta. Kashe mata idanu ɗaya yayi yana mai ɗago ta ya danna mata Hajiya babbar tasa, wanda sai da ta saki ƙara. Haka ya ci gaba da zungurarta yana sarrafa na shanunta, ita kuma ta ƙanƙame shi sosai, sai wasu irin nishi take wanda ya tabbatar masa da daɗi take ji sosai.
Har wani farda idanu take lokacin da ya zare na ƙarshe, ta wani sake rungume shi ya zare a hankali. Yau dai ta lashi zumar Oga Cigodi don har wani santi take. Knocking da aka fara yi ne ya sa shi miƙewa babu ko wando a jikinsa. Hajiya babbarsa tana tsaye ƙiƙam, har yanzu bata kwanta ba. Sai da ya shiga toilet ya tsarki sannan ya fito ya buɗe wardrobe ya sanya jallabiya ya fice. Bayan ya kulle ƙofar, kai tsaye gurin ƙofar falon ya nufa. Bayan ya buɗe ga abokinsa ne wanda suke tare sosai, sannan za su tattauna ne akan harkar business ɗin da suke. Iso yau abokin nasa Oga Chigodi ya kawo masa drinks masu sanyi da cup, suka fara hira abin da ya kawo su. Bai jima ba ya tafi. Oga Chigodi ya dawo bedroom ya samu Sara ta yi bacci, ta lulluɓa da blanket, hankali kwance take baccinta. Shi ma shiga cikin blanket ɗin yayi tare da rungumo ta sosai, ya manna ta a jikinsa yana jin tudun na shanunta a ƙirjinsa. Hankali ta soma buɗe idanunta tana matso da gidan daɗinta gurin Hajiya babbarsa har yanzu da take a miƙe. Shi kansa ba wai ya gaji ba ne, kawai ya sarara mata ne. Haka suna kwance yake zungurarta da Hajiya babbar nasa har ya samu ya rungume ta. Tashi suka yi suka tayar da kansu sabuwar sha'awar wacce ta ninka ta ɗazu. Tuni babu wani wasa ya haye kanta ya fara aiki. Shi kan baya gajiya da harka, a halin yanzu ta fara yin laushi sosai saboda gurin zafi yake mata, sam ta daina jin daɗi. A iya yawace-yawacenta na bariki bata taɓa haɗuwa da mutumin da ya ƙure mata lissafi da tunani ba irin wannan mutumin. Idan ta cire AB gashi kwana za ta yi, tun yanzu ta fara tunanin zuwa dare a yaya za su kasance, haka zai ta haƙarta a wannan yanayin. Tunanin ta samu ruwan zafi ta kasa gurin ta fara yi. Tun tana jurewa har sai da ta buɗe baki ta ce, "Oga, za ni toilet." Ya mugun haɗa zufa sosai duk sanyin AC da ke busa ya ce, "Please ki bari in ɗan ƙara kaɗan, wallahi bai ishe ni ba." Ta zaro idanu tana ciza lips ɗinta ta ce, "Wu oga, zai iya fitowa fa." Cikin sauri ya ci gaba da haƙarta kamar ba zai daina ba. Sai kuma ya ɗan matsa gefe ya ce, "Je ki dawo please, ba na son in rabu da ke." Yi magana yana kashe mata idanu ɗaya. Ta daɗe a toilet tana gasa gabanta da ruwan ɗumi, daga ƙarshe dai ta fito.
Na shanunta da ke a tsaye suka tayar masa da sha'awa. Da sauri ya sauko daga kan bed ɗin ya taho ya rungume ta. Ita kanta ta san me yake nufi. Ta kawar da kanta gefe tana rintsa idanunta. Yanzu ma ba wai ya sarara mata ba ne, dan sai da ya kamar ba zai daina ba.
Ta kasa taɓuka masa komai saboda ta galabaita sosai har ta ji bata marmarin abin a halin yanzu. Cak ya ɗaga ta kamar baby suka shiga bathroom. Tara musu ruwa tana kwance a jikinsa kai ka ce sabuwar amarya. Yau dai an ƙure mata lamba, ko motsin kirki ba ta iyawa. Knocking aka yi daga ƙofar toilet ɗin. A iya saninsa babu wani ko wata da zai iya shigo masa har bedroom. To waye?
Tana tsaye a waje ta ce, "My love, Chigodi, buɗe, ni ce Siya." Zara idanu waje game da cewa, "Siya, ba ke na raka airport ba?" Tana daga bakin toilet ɗin ta ce, "Please ka buɗe, na dawo ne." Gabansa na tsananta faɗuwa ya kai dubansa ga Sara da ke manne a jikinsa, cikin ƙasa da murya ce, "Matata ta dawo." Sara ta zaro idanu ta ce, "Yanzu ya za mu yi?" Shi kansa ya rasa mafita. Gashi tana tsaye a bakin ƙofa, bakinsa na rawa ce, "Siya, please, ga nan fitowa, amma wanka nake, ki jira ni." Bedroom ɗinta ta koma tare da jingina kanta da jikin gado. Ciwon kai ya addabe ta, ita kanta ta kasa controlling kanta. Har ya kai ga ta miƙe zuwa gurin fridge ta ɗauko bottle water ta sha, ta zube a gurin sumammiya. Ita kanta bata san inda kanta yake ba sakamakon suman da ta yi. A can bathroom ɗin, Chigodi cikin sauri suka fito tare da Sara. Yau ƙofa key sannan suka saka kayan su, ya buɗe bedside ya ciro kuɗaɗe masu yawa wanda shi kansa bai san ko nawa ba ne. Zara idanu tai tana duban sa, shi kam duk a birkice yake sakamakon dawowar matarsa. Ita kuma tana yi wa kuɗin kallon tunda take harka bariki babu wani namiji ya taɓa bata kamar su, in ka cire AB da yake bata wanda ya fi na sauran. Ga Oga Chigodi ya maye mata gurbin AB sosai. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Zan je bedroom ɗina, ina shiga zan rufe ƙofa, ke kuma sai ki sauri ki fita daga gidan, idan ba haka ba in har ta san kina gidan nan, I swear za ta iya kashe ki." Sara ta zaro idanu tana duban sa yana fita, ta maƙale a bakin ƙofa tare da sauraron motsin shi. Ya buɗe ƙofa, aiko yana kulle ƙofa ta sunkuya ta ɗauki takalmanta da ke ƙarƙashin gado ta fice da uban gudu. Tana zuwa parking space ta shiga motar ta ta fice. Ma'aikatan gidan sai gulman ogan nasu suke, sun sani sarai idan da zai ji abin da suke faɗi. Su da aiki a gidan har abada, shi sa suke taka tsantsan da komai. Bayan tafiyar Sara ya shafa ƙirjinsa yana murmushi, alamar hankalinsa ya kwanta, komai ya daidaita. A hankali ya fito tare da wucewa ɗakin ya tura ƙofar da.